Muku ƙarin sallama na musulunci na da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai da Allah ina so a yi min uzuri na gabatar da latti da na yi. Wallahi ni ma ban ji daɗin wannan latti ba, wasu abubuwa ne da suka taso kuma suka zama dole sai na kasance ina nan, shi yasa na tsaya na gabatar da su. Saboda haka da Allah ina ba da haƙuri akan wannan lattin da ne, kuma ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa jiran da kuka yi ya ƙara muku lada a kansa. An bani maudu'in da aka bani shine an ce kula da tsaftar gida da kuma lafiyar jiki. Na san kun tattauna akan abubuwa da yawa wanda yake duk sun taru akan maudu'in nan da aka ce za a yi wannan taro a kai, shine wato jurewa da ƙalubalen zamantakewar aure. Kuma na san duk wanda suka taru a nan 'yan uwanmu ne mata masu aure, shin ƙanana ne ko kuma masu aurarwa ne, shin iyaye ne, wato ya kasance da duk gaba ɗayan mu wannan gwagwarmaya ta magana aure da kuma kyautata shi a cikin ta muke. Saboda haka wannan maudu'i gaskiya ya dace ga wannan zaman, saboda kamar yadda za mu gani cewa a cikin al'ummar mu ana ma ikirarin cewa ba inda ba wani al'umma a ƙasar wanda kuma ina faɗan cewa har ya kasance har da kafirai wanda aure ya yi katutu a wajen mutuwa kamar cikin al'ummar musulmi. Saboda gaskiya wannan abu ne wanda ya kamata mu yi takaici a kansa, kuma abin da ya kamata duk wani ƙungiyoyin mata su yi tsaye su yi ƙoƙari su gane cewa ina matsalar take, a dalilin mai auren mu yake yawan mutuwa, a dalilin mai zamantakewa auren mu ba ta da daɗi. Duk wannan babban ƙalubale ne, ba ga kurin wannan ƙungiya ta IYAF ba, a'a, ga dukkan wata ƙungiya ta mata. Ai ƙoƙari a gane domin me, saboda muhimmancin zamantakewa aure shine kyawun al'umma. Daga cikin abubuwan da muke gani na cikin al'umma, na shaye-shaye, na duk abin da muke gani, wallahi sun samo asali ne a taɓarɓarewar iyaye, a taɓarɓarewar zamantakewa aure. Domin wato abin nan zamantakewa aure na iyali shi yake nuna kyawun al'umma. Wato abin da nake nufi shine idan zaman auren mu yayi kyau, me yayi kyau, abin da nake ba wai ce zaman aure ba a gwagwarmaya ba a faɗa ba, a'a, yayi kyau ana tsaye akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ana jurewa, kuma gida yayi kyau ya zama cewa ana samun zuriya mai kyau daga ciki, ana samun zama mai kyau daga ciki, ana samun riƙon Allah da riƙon sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wallahi abubuwan da muke samu na cikin al'umma da sun ragu. Saboda haka wannan take da aka yi cewa za a yi na jurewa da kuma ƙalubalen zamantakewa aure, wato ba abin da ya fi mata su dage a kansa sai wannan al'amari. To ni a cikin wannan maudu'i sai aka bani kula da tsaftar gida da lafiyar jiki, kuma akan haka ne ban san ko minti nawa aka bani ba, aka ce in yi magana akan kula da tsaftar gida da kuma lafiyar jiki. To na farko dai kula da gida, tun lokacin da aka yi aure mun san cewa aure ya ƙunshi mace da namiji, kuma wannan kula nau'i nau'i ne. Na san da suka bani wannan maudu'i suna magana ne akan kula wanda mace za ta yi, amma abin da ni kuma nake so in nuna shine zaman aure ya ƙunshi mace da namiji. Akwai kula na zama wanda yake haƙƙi ne akan namiji, akwai kula wanda yake haƙƙi ne akan mace, kuma duk gaba ɗayansu sai sun haɗu sun yi daidai sannan tafiya ta daidai. Saboda me? Duk wanda bai samu goyon baya ba a cikinsa aikin shi ba zai tafi ba. Duk irin kyawun niyyar namiji da kuma son auren shi yayi kyau, in bai samu goyon baya ga matarsa ba, sai kaga sai an samu naƙasu. Sannan duk irin ƙoƙarin mace in ya zama cewa bata samu goyon baya ga wajen mijinta ba, sai ya zama cewa abin ba zai tafi daidai ba. Saboda haka a nan abin da nake so in fara nuna shine abin da ake cewa kula da iyali ko kuma kula da gida abu ne wanda ya rataya akan waɗanda suka assasa wannan gida, wato su su biyu da mace da namiji. To yanzu abin da zan jaddada a kai shine ɓangaren waɗanda suke zanne a nan, wato gaba ɗayan wato shine mata. Amma akwai ɓangare musamman ma na maza wanda ya kamata su ma wato a ja hankalinsa a kai cewa idan ba sun tabbatar da wannan abubuwa ba, to mace ma ba za ta sami gudanar da nata aikin ba. Na farko dai mun sani cewa aure ibada ne.
Ba kamar yadda muka mai da shi a wannan zamanin ba, hanyar hutawa ko hanyar neman kuɗi ko hanyar wani nau'i dai. Shi aure ibada ne daga cikin ibadoji. Kamar yadda muka sani, muna sallah, muna azumi, muna zakka, muna zuwa haji. To aure wani nau'i ne na bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka, kamar yadda muka sani, a cikin shi ma ba a ban mu kara zuba ba. An ce kula da gida da kuma tsafta. To haƙiƙa duk abin da yake ibada ne, kyautata shi ma ibada ne. Duk abin da yake ibada ne, wato kyautata gida ga mace, ya zama cewa gidanki ya kyautata. Ya kyautata a wani siffa? Shin ya kyautata kamar yadda muke yi mu sai Samira iri-iri? Ya kyautata mu je mu sayo gadajen da muke siyowa a Dubai da wanda muke siyowa a America da ƙasashen duniya? Mu kullum abin da muke so shine in za a yi aure a ce wai namu ya fi na kowa, sai an tanadi kaya, an tanadi alatu. Wallahi wannan ba shi ne zaman auren ba, kuma wannan ba shi ne kyautatuwar auren ba, kuma wannan ba shi zai nuna cewa wannan aure zai ɗore ba. To abin da ake nufi cewa kula da gida shine mace ta gane dai na farko abin da za ta je yi, kuma ta gane cewa akwai duk abubuwan da za ta yi a gidan auren nan, to shi ma ibada ne. Na farko, kamar yadda aka ce a cikin maudu'in magana ta, shine tsafta. Amma tsaftace me? Tsaftace gidan nan da tufafi, wato da kayayyakin aikin gidan, da shi kanshi gidan, da siffan gidan, da tufafin matar, da tufafin 'ya'yan, da duk abin da wato zai kasance na tsafta. Ba kuɗin wai sai in mutum zai fita ne zai yi kwalliya ya gyara jikinsa ba. A'a, mutum ya mace ta kasance ko kofi kika daga a gidanta to yana da tsafta. To mata, ina kira cewa wallahi in muka riƙe wannan amana, mun riƙe wani babban jigo, wato mun riƙe wani babban ibada, cewa ya zama cewa mun riƙe tsafta a cikin gidajenmu. Kamar yadda muka sani, annazafatu min al-iman. Wato ibadojin mu ba za su cika ba sai da tsafta. Dangantakarmu da Ubangijinmu ba zai cika ba sai da ibada, sai da wato tsafta ɗin nan. Kamar yadda za mu sani, in za mu yi sallah sai mun je mun yi alwala, sai mun yi tsarki. To muna kiyaye wannan, amma ba mu lura cewa wannan bai tsaya wai a jikinmu ba, bai tsaya a wurin zamanmu ba, a'a, ya tafi akan har abubuwan da muke mu'amala da su a gidajenmu. Akwai fa hukunce-hukunce, ya mata, wanda yake zai kasance ko da wani dabba ta amfani da wani abu na gidanki, ko kare ya tsoma abin nan ko dabba, akwai fa hukunci fa akai. Ku sani musulunci bai mu haka ba. Kamar wayanda suke kiwo, kaga cewa kare ya shigo ya saka baki a cikin ƙwaryarki ko a kwananki, kun san fa an ce fa sai an mata wanki bakwai sannan za ta yi tsafta. To daga baya bature muka gane cewa ashe wannan wanki bakwai inda ake saboda akwai wani ƙwayar cuta da kare yake ɗauke da shi wanda yake yana sa hauka. Sannan an gaya mana nau'in tsafta ɗin nan, wallahi tsafta ita ce lafiya. Mu a ganin mu kamar kimiyya ne ya zo mana da shi. A'a, ba kimiyya ne ya zo mana da shi ba. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ta kawo mana riƙo da tsafta da yawan mu'amala da ruwa. Wato babban abin da mace ta kiyaye a cikin zaman aurenta shine yawan mu'amala da ruwa, yawan tsafta. Ina amfani musamman lokacin zufa, mutum irin yadda yake zufa ɗin nan, musamman mace, ya kamata a samu mace mai tsafta. Ba wai tsafta kullum a jikinta ba, tsafta a kayan aikinta na gidanta. Ba za ka je ka samu duk kayayyakin aikinki a bubbuɗe kuda yana bi ba. Mata, mu kiyaye yadda muke a'aje kwanukan mu a cikin gidajenmu. Ya kamata mu rinka kife su. Idan ruwa ne, kun san hukunci, ko da da daddare ne in zaki shiga cikin ɗaki, an ce duk abin da yake na buɗe a rurrufe shi. Wayanda suka yi biology sun riga sun san cewa a halittocin da Allah ya yi akwai halittar da ba ta fita sai da daddare, halittar ta kenan. Akwai halittar da ba ta fita sai da rana. To a cikin halittocin nan na dare akwai wanda in suka yi mu'amala da kayan aikinki ko suka yi mu'amala da tufafinki, wallahi sai sun saka miki wani nau'in cuta. Akwai nau'in ƙuraje da za ki gani mutane suna yi, ba wani abu ba ne, wani ƙwaro ne, wani insect ne wanda ya hau kan tufarsu ko ya hau kan abin da suka ci. Ƙarin ƙara ma, kamar gizo-gizo, kowa ya riga ya san cewa gizo-gizo ɗin nan in ya faɗa cikin abincin ki ciwo yake haddasarwa. Wato abin da yake so in jawo hankalinmu shine Tsaftace kayayyakin aiki da rufe kayayyakin aikinmu da kuma rufe abincinmu ya zama cewa wani abu bai samu shiga ba. Wannan in muka yi haka, muna da abu guda biyu, ko kuma ma in ce muku masu yawa. Na ɗaya, muna da lada daga Allah Subhanahu wa Ta'ala na riƙon sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma, mun wa kanmu babban rigakafi. Kan mu ɗauka cewa Bature ne ya kawo mana wannan sabon ilimi. Wallahi ba Bature bane ya kawo mana wannan. An riga an sanar da mu tun faɗar Manzo sallallahu alaihi wasallam na riko da sunna, wato riko da tsafta. Wallahi ba ƙaramin makami ba ne. Ta an riga ma ƙungiyar duniya ta yi la'akari da cewa akasarin cututtukan da suke faruwa a duniya, inda a ce akwai tsafta, da ɗan adam gaba ɗaya ma ya yi lafiya. Saboda haka a gaskiya an za a yi riko da wannan maganar tsafta a cikin gida, ya zama cewa mace ta riƙe tsaftar ba kurin jikinta ba, ba kurin tufafinta ba. Na san wasu sun yi magana akan kwalliya, wannan daban ne, ba maudu'i na bane. To har kayan aikinki da wurin zamanki, mata mu kiyaye yawan aje yana a cikin gidajenmu. Yana, don Allah mu riƙa yawan yana yana a cikin gidajenmu. Sannan mu daina aje duk abin da ba ma buƙata, musamman 'yan boko. Musamman 'yan boko, za ki tarar da mace tana da kaya 30 ita kaɗai. Kai, wallahi akwai wanda suke da fiye da guda 100, fiye da guda 100. Wasu ba san iyakacin kayansu. Wasu in suka saka wannan kayan ba za su sake saka ba suna da shekara 2. Wasu sai sun ga kayan sai su riƙa tunani, anya ma wannan kayana ne? To abin da nake faɗa shine, ke kina da wannan kaya, amma ga 'yar uwarki kila kaya biyu gare ta. Nufi na ko yawan cushewa kaya a ɗakin ki, wala ba za ki iya yin tsafta ba sosai. Abin da nake so in ce shine, mata, daga cikin tsafta da ake so a nuna muku shine mu riƙa rage shirgi a ɗakin mu. Da abin da kika san ba kya buƙata, ki riƙa yawan fitarwa ki kwale masa, ki clear ɗinsa. Ko dan me? Dan ki samu iska a ɗakin ki, dan ki samu sarari, dan ki samu tsafta a cikin ɗakin ki. Ki daina aje abin da ba kya buƙata. Sai ki shigo ɗakin mace ki samu can gwangwani, can tsohon roba. Ina amfani? Wannan ba tsafta bane. Wallahi wannan ba tsafta bane. Mu rinka kwale ma muna gyara ɗakin mu, muna fitar da duk abin da muka san ba ma buƙata. In kin tabbata kaya uku sun ishe ki, ki ba da sauran. Saboda me? Su ne kika tabbatar za ki rinka saka su, kina wanke su, kina kula da su. Wato kayan naki ma sai kin saka musu lokaci na kula da su. Sannan kuma abin da nake ƙara kira ga mata shine yawan mu'amala da turare. Wannan shi ma babban sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na akwai maganganu da yawa na Sayyidatina Aisha wanda yake nuna yawan mace riƙa yawan mu'amala da turare. Ba wai ba an za mu fito ba, a'a, a ɗakin ki ya zama cewa ɗakin ki permanently yana cikin ƙanshi, permanently. Ba wai sai wai kin zo wai in za ki yi baƙi ki kawo turare ko turaren wutan ne, kamar an ce this is ka ce ya ku mata, wato in za ku yi magana kada ku yi saboda wanda ya if your body doesn't like fish or certain things, you should try to avoid those things to make you stay healthy. So these are the things I'm explaining, that we should be balanced in terms of quantity and quality of what we eat. Are you okay?
To wannan tambayan ta ce, "Assalamu alaikum malama, don Allah muna son ki yi mana bayani akan muhimmancin surfe."
Assalamu alaikum. Tambayar da ta yi shine akan muhimmancin surfe. To, ni na fahimci wannan tambayar a ɓangare biyu ko uku. Na farko, shin akwai wasu masu sana'ar surfe ne da suke ganin surfen yana da amfani? Ko kuma wanda suke cin abinci suna ganin cewa lallai sai an surfaffe, surfaffe za a ci, ba su san a ci surfaffe, ko kuma ba ta son a yi surfen ne? To ni gaba ɗaya dai ansa shi ne, cin abinci, wani abin da muke surfawa ba ƙanƙanin amfani ba ne a jikinmu. A'a, ba ku ganin yanzu masu diabetes sai a ce su riƙa cin whole meal? Wajen burodi akwai masu fulawa, akwai masu whole meal bread, kuma whole meal ɗin ya fi lafiya. Nufi na, mutum ya ci abu ba surfe ya fi lafiya akan surfaffe. A nau'in lafiya fa, ba a nau'in daɗi ba.
Daɗi daban, lafiya daban. Yau, amma a lafiyance in za ka ci abu ba surfe ya fi lafiya a jikinka akan kai mishi surfe. So wannan tambayar wa muhimmancin surfe, ita mai tambayar ma tana ganin ai abu mai surfe shine mai kyau. A'a, abu mai surfe zai maka daɗi, zai maka laushi a bakinka, amma a lafiyarka mara surfen ya fi. Don muna ganin yanzu masu cututtuka da yawa sai a ce su riƙa cin mai fiber, saboda fiber ɗin nan yana da tasiri da yawa, yana sa digestion, abin nan ya aikata a cikinka da wuri. Yana da wasu sinadarai a cikinsu wanda yake ƙara maka lafiya, kuma suke tafiya da garin, wanda in an bar garin shi kaɗai ba zai amfani shi kaɗai ba. Saboda haka akwai hikimomi da yawa. Kamar yanzu in zaki ci goba ne, in so samu ne ki ci gaba ɗaya, ba ki fere ta ba. Kun gani? Saboda haka shi kanshi wannan dusar amfani ce a jikin mutum.
To kuma wai me ke sa yawan atini?
Assalamu alaikum. Ga
Ba a gama ba. Ba a gama ba.
Ga tambaya zan yi ta ƙarshe. Wa alaikum salam. To, ina ji. Na'am. Na'am.
To shi kuma menene dangantakar shi da ko muhimmancin shi fiye da ruwan famfo?
Shi ruwan borehole ruwa ne mai kyau, saboda kusan shi ka'idar borehole. Eh, ok, to Allah.
Ke sa yawan
To da Allah ga wata tambaya, bari mu ansa ta tukun da aka fara gabatar da ita. Wata na yawan tambayar yawan atini. Shi atini wato ciwo ne da yake samun digestive system. Eh, kuma wannan yana nuna mutum yana cin wani nau'in wani abu wanda yake ko cikin shi bai ɗauka ba, ko kuma mara kyau, ko kana yawan cin abincin da yake contaminated, wanda yake yana da wani ƙwayar cuta a ciki, ko kuma kana cin abin da ya yi ma cikin ka zafi, musamman masu yawan cin yaji. In mutum yana da yawan cin yaji zai riƙa yawan atini, saboda wannan yana nuna akwai irritation na digestive system. Saboda haka wannan abubuwan su ya kamata mutum ya kiyaye: tsaftar a wajen ruwan da za a yi abincin da wajen yin abincin. Sannan kuma mutum ya lura da wani irin abinci yake, yana yawan cin yaji ko yana yawan cin wani abu wanda yake bata mai ciki din. To ita wannan tambayar da yar uwa ta yi akan wato ruwa na borehole, ita borehole ba wani abu ne, borehole ɗin ruwa ne na ƙasa. To tsaftar ruwan nan ya danganta da depth ɗin, nisan borehole ɗin, nisanta. Shi yasa ma a ƙa'idan NAFDAC, idan za ki gidan ma'aikatar ruwa, sun ce sai depth ɗin ya zama not less than 45 meters ƙasa. In ya zama bai haka ba, ai sun ce wannan surface water ne, kuma zai iya zama contaminated daga sewage na gari. Gani? Saboda haka idan dai borehole ɗin kin tabbatar ta cika ƙa'ida cewa ruwa ne na can ƙasa wanda yake an san bai samu gurɓatawar kwatami ko gurɓatawar magudanar ruwa na kewayoyin mutane ba, shi sa ake son ya yi nisa, ya yi nisa borehole ɗin. To in dai ya kasance wato yadda ya kamata ne, borehole ruwan mai kyau ne, sai dai in wajen ɗebo shi, kayan ɗebowan ko kayan ma'amala ya sa ruwan bai da kyau. Amma in ya zama cewa ruwa bai nisa ba, kamar ruwan rijiyoyinmu, ba za su kasance masu tsafta ɗin ba sosai. Sai aka sai ki binciki irin borehole ɗin da kike amfani da shi. In dai kamar yadda nace ɗin ne, to babu wani matsala, ba ma sai kin mishi wani treatment ba. Ruwan borehole ruwa ne mai kyau. Ina fata na ansa tambayar ki. Akwai wani tambaya kuma? Ok, to. Ko ƙarin bayani, kila akwai wani mai ƙarin bayani kuma.
Ni bari tambaya. Dan da an ce wai cin yaji da yawa yana da illa a jiki. To shi yaji na da muhimmanci a jiki?
Yawwa, to idan muka duba, to sai mu ce da me aka yaji? Ai yajin nau'i iri-iri ne. Kun ga alal misali, ni dai na san yajin da muke yi a gida akasarin su ne da barkono, ko ba shi dai muke nufin yajin ba. Akwai wanda za a haɗa barkono Da su citta da su kanumfari, sannan a saka musu su daddawa, yajin daddawa kenan. Akwai farin yaji wanda har kunu ake, akwai yajin maza wanda maza suke ci don ƙarfi. Eh, abin da ake haɗa su kuma daban. Akwai kuma yaji ma na mata da ake yi, shi ma saboda ƙarfin mata. To amma yanzu zan yi bayani ne akan kurin yaji dai wanda muka sani muke cin abinci. Yaji wanda za a haɗa da barkono da citta da kanumfari a daka. Yanzu wasu ma suna zuwa su saka su magi a ciki, su haɗa su farin magi. Don Allah mu daina haɗa farin magi, don Allah. Da Allah mu daina sa monosodium glutamate a cikin abincinmu. Don Allah duk wanda suke cin farin magi ɗin nan su daina ci. Wallahi in yi yawa matsala ne a jikin mutum. Don Allah a daina cin farin magin nan. To shi yajin nan wai mutane suna daka ne wajen a ji ɗan daɗi daɗi. Yanzu fa daɗi ake ta nema kuma ya ƙi samuwa. Wallahi daɗi ake nema kamar me, amma ya ƙi samuwa. Sai mutum ya daka yajin shi wajen in yi abinci, in ya saka yaji ɗan sauƙi sauƙi. To wannan yaji ya danganta, wasu suna saka mishi kuli-kuli don ya rage kaifin yajin, ko ba gaskiya ba? Wasu kuma sai a bar shi kaɗai, kina saka ɗan kaɗan sai ki ji kash ya hau miki ka, musamman aka ce duhu, tunda barkonon ma iri iri ne ko. So saboda haka abin da nake so in ce, mutum in yana cin shi da ƙarfi yana da matsala. Da na ɗaya shi dai amfanin shi stimulant ne, kuma yana sa appetite, yana sa ki ji bakin ki ɗan daɗi daɗi don ki iya cin abinci. Shi sa ake ba masu jego in ka haihu. Kuma zai ɗan yi stimulate ɗinki ki ji eh, zan iya cin abinci fiye da haka. In ɗan kaɗan za ki ci, in kin sa yaji kila ki ci fiye da haka, ya ƙara miki appetite, ko ba haka? Amma bayan nan a jiki amfaninsa kaɗan ne. Sannan kuma in yajin ya yawa, cikin fatar cikinki ya zama cewa siririya ce, cells ɗin da suke a wurin ya zama cewa ba su da ƙarfi. In kina yawan ci, wallahi suna haifar da ulcer. Ba wani abu ne ulcer, ai miki a cikin mutum. Tunda ulcer akwai ta ciki, peptic ulcer kenan, miki wuri ya kwashe saboda yawan zafi. A gaskiya ne, a duk inda wuri yake zafi ana ta saka zafi, ai dole ne wurin fatan wurin ta kwashe. Saboda haka in mutum yana yawan ci, musamman yana yawan cin yaji kuma yana da ƙiuya cin abinci, to ya tabbatar fa zai ulcer. Saboda haka sai a yi baya baya. Amfaninsa dai a jikin mutum, nutritive value ɗin shi bai da yawa, sai dai kurin dai zai sa ki dai ki ci abinci, appetite. Eh, ana dama akwai wanda suke sa duk wannan abubuwan da ake haɗawa, su ɗin suna da nasa amfani, amma ai kin san barkonon nan fa yarin jaya yayi yawa, su ɗin ma kuma duk yajin ne. Akwai dukkan su ma suna da amfani, kanumfari yana da amfani, tafarnuwa tana da amfani, duk suna da amfani, amma dai gaba ɗaya amfanin su in aka haɗa su, ana dai nufin dai a ci baya baya, kada mutum ya zama cewa yana da yawan cin yaji, tunda ya zama ɗabi'ar mu yanzu, musamman yaran mu in za su tafi makaranta sai an daka musu, yan secondary school, yan university, kai kowa da yaji yake yawo, kowa, musamman yan makarantar mu. To da Allah a riƙa cin shi baya baya, kai ya zame wa mutum. Any other question? Na'am. Na'am. Ina ji. Na'am. Eh. Na'am. Eh, ai abin da yasa dan bai saba yi ba ne. To ina ji zan ansa tambayar ki. Abin da nake nufi, idan wanda suka shekaru kamar irin na suna yin wannan abubuwa din, sai 'ya'yan su riƙa ganin kamar ko kana ne da kanka yaro. Yau wato ai kin ga akwai bambancin wani mutum ya rinka tsafta yana kuriya da kuma mutum yana yin abin da Qur'ani yake cewa tabarruj. Akwai bambancin wannan. Tunda ko da kin yi kwalliya ki, kin yi tsaftar ki, ai kina saka hijabin ki in zaki fito. Kuma tsakanin ki ne da wannan mata, ko ba gaskiya ba? In kuma ƴaƴan ki suke magana, to kila da ba ki yi, yanzu kika zo yi. To ki dage ki ta yi har ya zama jiki. Ki dage ki ta yi, kin ga in ya zama jiki, Kin san shi ɗan adam yakan yi magana akan abin da yake sabo, akan abin da bai saba ganin kina yi ba. To yanzu ki dage ya zama ɗabi'arki. In ya zama ɗabi'a, yawa, to ki dage ki dore da shi, za su daina magana. Saboda ai yanzu ya zama kuma jiki. Tun ana magana har za a zo a ga haka dai kike. Amma ina zuwan ce muku akwai bambancin tsafta da kwalliya da tabarruj da Qur'ani ya ce. Tabarruj ne kamar an zo makaranta ɗin mutum in yayin wani irin ɗabi'a wanda zai nuna manyanta ɗin. Kin gani? Amma in dai a kamula kake, ai an fi son wannan kwalliyar da wannan abin da domin shi ne abu mai kyau. Kuma daman shi aka san mace a kai. Daman fa ita mace fa ƴar kwalliya ce fa. Akwai wani tambaya?
Wai maganin mata wai yana da kyau.
Jama'a, in kuna son maganar maganin mata, a ɗauko wata lecture daban, ba yanzu zan yi magana a kai ba. Na'am, wa alaikum salam.
Kuma sai tambaya akan wai shan siga rawan doki.
Na?
Siga na Hausa.
Na'am.
Wai wanne ne ya fi mahimmanci, siga rawan doki ko siga na Turawa? Sannan kuma yawan shan sigar Turawa yana da illa?
To ba gama amsa wannan.
Ok, wace ya fi, Hajiya, wace kike son ansa ne?
Ta kan wata maganin mata.
To, ga tambaya an yi akan maganin mata, amma saboda bayanai da yawa da nake da su akan maganin mata, kuma ni ma na san shi, ma ina haɗa wasu, nake son ba zan ma taɓo ba yanzu gaba ɗaya, sai dai wani lokacin lecture ɗin gaba ɗaya da hukunce hukuncen shi. Amma takaitaccen abin da zan ce don kai ya zama cewa an tashi nan ba a abin nan ba, magungunan da mata suke sha yanzu akan dai maganin mata da niyya na al'amarin auren suna da yawa, ba su da ma iyaka. Wasu dukkanin mu kowa za ta sani, wasu ma ba su san su ba. Mun san tuntuni iyaye da kakanni wanda ake sha da nono, amma yanzu wasu sun shigo da wanda ake cucusawa, da wanda ake shafawa, da wanda ake shaƙawa, duka ga su nan fa sun fito iri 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 iri. Abin da yake so in ce shi ne ya danganta da abin da aka haɗa maganin. Na'am, idan shan shi ya zama halal ne, kuma sannan in aka yi amfani da shi ba shi da wani abu wanda zai kawo ya zama yana da abin nan ga shari'a, illa ga shari'a, to halal ne. Amma in ya zama cewa wajen amfaninsa da kuma shi kashi itacen iya da matsala, to maganin ma ba halal ba ne. Kuma sannan duk mai sha sai ta gaya ma kishi ta tana sha. Waye zai yarda da wannan? Tunda ai dama ana sha ne don kishiyan ko don a zaƙe mata. Gaskiya ne, dama mutum yana sha ne don ya fita. To yanzu an zo an ce sai kin gaya mata. To nufi na ko wato lacca ne musamman. Saboda haka akwai wanda suke halal, akwai wanda suke haram. To yana da kyau mata kakki ta sha kuran da ka, ki san wani iri kike sha, kuma ki san tasirin ki a jiki, kuma ki san akwai wanda suke da illa. Kar kurin ki rufe idon ki ta shan kowanne, akwai wanda suke da illa. To wannan gaskiya lacca ce musamman. A yanzu ban san in taɓo, saboda haka wani iri ne mutum yake sha, ya san irinsa, ya san hukuncinsa. To sai wani next question.
Suga, suga.
Yawwa, to an yi tambaya akan siga, amma ni dai in ban da farin sigan nan da mazar ƙwaila ma ni ban san wani siga ba.
Dama shi wai wanne ne ya fi?
Yawwa, to suna tambaya wai wanne ne ya fi. Na ɗaya dai shi brown sugar, wato shi ya fi, is rich, yana da sauran abubuwa. Shi kuma white sugar, wasu su ma wasu likitoci suna ce mishi white poison. Eh, saboda haka ana dai nufin dai yawan cin zaki ma a jikin ɗan adam ba a son sa. Saboda me? Ko me kika ci, in kika ci tuwo, kika ci me, duk sai an komar da shi zuwa glucose, jikinki ya amfani da shi. Ki riƙa cin kuma wani abu extra siga a jikinki ba lafiya ba ne. Saboda haka a dai baya baya da siga. Kuma sannan ita ta mazar ƙwaila ɗin kun ganta ai brown ce, kalar ta ba kamar siga ba. Bayan zaƙin, wato tana da kuma wani sinadaran wanda suke da amfani a jiki. Saboda haka ta fi amfani a jiki. Amma duk da ya fi nau'in siga siga ne, a yi baya baya da shi.
To menene?
Na'am.
Ba kwalliyar, akwai kwalliyar da za ta yi wanda ya halarta
To, bari ita ma abin nan yar uwanmu ta yi bayani akan cewa in an girma yawan son suga bai da amfani, magana haka take. Sannan ita kuma yar uwa tana faɗan cewa shi 'ya'yan zogalen ana iya cin shi haka ɗanye. Eh, ana ci, domin an yi maganar cewa yana da antioxidants da yawa, wato abin da yake hana tsufa. Kuma dama ai kun san tun iyaye da kakanni, yanzu wanda suka gigime mu anan za su gaya mana mata suna cin, mata tun iyayenmu suna ci a matsayin maganin mata. Maganin matan ma da ake dakawa har da 'ya'yan zogale. Eh, in akwai wanda suke daka shi anan sun sani a ciki har da 'ya'yan zogale. Saboda haka shi ma wani nau'i ne wanda yake inganta mace.
Malama Hafsa, amma addu'a. Eh, mana addu'a sai mu je mu ga masu competition.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.